Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Asali ma dai wallahi ban san garin da take zaune ba, sai dai na ji kamar an ce Kano take zuwa sarin kaya daga Sokoto. Inna da ke zaune sai ta ji wani jiri yana kwasanta.
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka, kashi na uku.
Sai ta ji wani jiri yana kwasanta. Allah ya taimaka a zaune take, da a tsaye take ne da ta faɗi. Cikin ƙarfin hali Inna ta ce, "Ban fahimce ki ba Ramatu." Gaskiyar magana kenan 'yar Kulu. Gajiye ban iya ce miki ga garin da take, ni ma yadda take zuwa ganin gida haka ne ya sa muka ɗan shaƙu. Amma da tunda ta yi aure birni ba wai na san inda take da zama ba ne balle in san labarinta. Haba dai Ramatu, zancen kike yi kawai. Ki zo har gidana kusan sau biyu akan in bari Gajiya ta tafi min da ɗiya ta ga inda take, amma sai ki ce min wai yau ke baki san inda Gajiya take ba? Haba. Tun Inna da Ramatu suna rikici su biyu har ta kai maƙwabta sun fara shigowa saboda gane ma idonsu. Daga gidan Ramatu gidan yayanta Malam Sale ta nufa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zayyane masa yadda suka yi da Ramatu. Shiru ya cikin tashin hankali ya nisa ya ce, "Haƙiƙa 'yar Kulu har da laifina. Dan kamata ya yi da kika kawo min shawara in tsaya in bincika kafin in yanke hukunci." Cikin kuka Inna ta ce, ita kan kai canta da har ta kasa riƙon 'yar mareniyar Allah da ta bari har Gajiya ta cuce ta. Ta ci gaba da faɗin, "Gajiye kin cuce ni da har kika yaudare ni. Na baki 'yar ɗiyata da sunan sati 3, yau gashi har wata 4 kenan." Malam Sale ya tafi gidan mai gari ya kai ƙarar magana. Kowa ya mamakin wannan magana. Mai gari ya ce to ai shi an faɗa mishi cewa 'yar Kulu ta tura ɗiyarta birni wurin neman kuɗi. Ba wai yadda Malam Sale ya faɗa mishi ba. Ramatu da Inna duk suna zaune a zauren mai gari. Kai da ganin Inna ka san tana cikin tashin hankali sosai. Bayan mai gari ya gyaran murya wurin ya yi tsit, sai ya fara da addu'a tare da neman tsarin sheɗan. "'Yar Kulu, muna son jin bayanin tafiyar ɗiyarki daga bakinki. Duk da yayanki Malam Sale ya zo ya yi mana bayani, sai dai muna son ji daga gare ki." Inna ta kawo bayanin tun farkon haɗuwarsu da Gajiya da kuma Ramatu har yadda aka yi ta wuce mata da ɗiya da irin zargin da gari ake mata. Ta ƙare bayaninta cikin kuka tana faɗin, ko ‘'yan uwana ban yadda na ba su riƙon ɗiyata ba saboda gudun zuciya. An buƙaci Ramatu ta yi bayanin abin da ta sani. Ita ma Ramatu bata ɓoye komai ba, duk da yadda suka yi da Gajiya sai da ta faɗa a zauren mai gari. Zauren ya shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi. Mai gari ya gyaran murya ya ce, da ke 'yar Kulu da Ramatu duk Gajiya ta yi muku wayo ta gwada muku wayewa, amma ai Gajiya mutuniyar banza ce. Yanzu addu'a za mu yi ma yarinya, Allah ya tsare mana ita duk inda take, Allah kuma ya dawo mana da ita gida lafiya. Zan tura a binciko min inda Gajiya take cikin ƙasar nan, a nemo min ita ta zo ta yi mana bayani da kanta. Mai gari ya ƙara ba 'yar Kulu haƙuri ya ce ta kwantar da hankalinta, Allah zai dawo mata da ɗiyarta lafiya. Ya ce kuma wannan ya zama muku darasi a rayuwarku, don yanzu ba a yarda da mutum ko da ku ka san shi. Ba a ba mutum amana kai tsaye haka. Zaune muke a bakin ƙofar shagonmu, an yi ruwan sama an ɗauke. Kasancewar lokacin ruwan sama ne, babu wani kasuwa da muke samu yanzu sosai, sai dai manejin kasuwa. To amma fa Hajiya ce mai ganin hakan. Mu dai mun san ana samun ciniki daidai gwargwado. Wata 'yar doguwar riga ce a jikina, ɗinkin ya min yawa. Rigar mari ce da ta gaji da ja ta yar, shine Rukayya ta ce in ɗauka in wanke in dinga sawa. Tun lokacin da na zo Hajiya bata taɓa yi min ɗinki ba. 'Yan kayana duk sun koɗe sun zama ragga. Amma wai haka take ce mini wai mu ƙazamai ne. Ko sabulun wanki a sace muke saye mu ɗan wanke kayanmu. Wani lokacin kuma masu sayan abincinmu sukan ɗan yi mana alheri jefi-jefi. Sai dai Rukayya ta ja min kunne cewa kada in dinga wasa da maza, kuma kar in yadda in na je gurin tallan ƙosai kada in shiga cikin gida, in tsaya daga waje. Ai ko alheri aka yi mana Hajiya muke ba, wai a cewarta tana tara mana ne idan za mu gida sai ta haɗa mana da kuɗin aikinmu. Zaman da na yi jira nake yi a gama gyaran kayan miya in kai wurin markaɗe. Bayan an gama gyarawa na ce ma Sukaina ta bani kuɗin niƙa. Sai ta ce ai Atabau ta bani kuɗi tun ɗazu. Wasa-wasa muka fara wannan rikici har gurin Hajiya muka tafi. Sukaina ta ce ai tun kafin ta wanke ta bani kuɗi. Hajiya ta sa aka caje ni kaf ba a ga komai ba a gurina. Amma sai Hajiya ta shiga zagina tana faɗa inda take shiga ba nan take fita ba. Wai ai dama halina bai da kyau, shi yasa uwata ta kawo ni yawon duniya tun Tun ina 'yar ƙarama da ni. Wai ni shegiya mai shegen ido da fari kamar gonar madara. Ga kinan kamar a karya ki. Kullum kina ci min abinci a banza ba kya auki. Yau duk inda kika kai min kuɗina wallahi sai kin tono min su. An gaya miki barikin banza na fito yi? Ta daka min tsawa sai da na firgita. Munafuka, ina magana kin kafe ni da shegun idanun nan naki. Fita ki bani wuri. Simsim na fita ina sharɓar kuka. Haka na ɗauki niƙa na doshi maniƙa ina hawaye. Matar da ke mana niƙa ba Bahaushiya ba ce, Bayarabiya ce. Cikin Hausan Yarbawa take min magana. Yaron Hajiya, meye ne ya same ka? Kana yin kuka yau? Na faɗa mata duk yadda aka yi. Ta ce wallahi dan dai ni ce kawai za ta yi kuma na bata tausayi. Amma in dan Hajiya ce ba za ta yi ba, dan Hajiya ba kyau. Bayan na dawo daga niƙan sai Hajiya ta ce wai wa ya bani kuɗi na biya kuɗin niƙa? Na ce mata kyauta aka yi min niƙan. Ai ko Hajiya ta ce ƙarya nake yi, kuɗinta ne, dama na so in mata sata ne. Ta same ni ta yi min dukan tsiya har sai da bakina ya kumbura. Sai da yamma muna tattara kaya muna kaiwa a cikin shago sai ga kuɗin da Sukaina ta ce ta bani an gani ƙasan wani roba ta ajiye ashe. Rukayya ranta ya ɓaci, ta fisge kuɗin ta je ta nuna ma Hajiya. Borin kunya Hajiya ta kama yi tana faɗin shegu, da ban yi mata haka ba da shi kenan an sha ni a banza. Kafin safe bakina ya kumbura sindim sai ka ce an aza min dutse a kai nake jin sa. Hakan yasa nake jin zazzaɓi yana son kama ni. Rukayya ce ta kama kula da ni tana ɗan gasa min wurin da ruwa mai ɗan ɗumi. Ta sayo min ƙwayoyi ta bani ta ce in haɗiya. Haka na wuni rannan ina ɗan jin zazzaɓi a jikina. Sai dai hakan bai hana ni zuwa tallan safe da na saba yi ba na ƙosai. Aikin shago ne kawai 'yan uwana suka taimaka mini. A haka rayuwarmu ta dinga tafiya, yau daɗi gobe zafi. Girma kuma na zo min a hankali. Duk bautan da muke yi bai sa Hajiya ta ɗan tausaya mana ba, sai dai kullum cikin ƙara sabon sana'a muke yi. Ita dai ta yi kuɗi kawai. Idan na ga yara za su makaranta sai in ta jin wani iri a zuciyata. Sai dai duk da haka ɗan karatun da ke a kaina bai fita ba, don ina yi ina karanta wasiƙar Hausa tsaf kuma zan iya ta Turanci ita ma. Sai dai a yi min ɗan gyara kaɗan. Na riga na haƙura da duk wani halin da zan tsinci kaina. Ban da wata matsala a yanzu a rayuwana sai dai kawai na biɗan ma Hajiya kuɗi. Gwargwado yanzu Hajiya ta wadata da mu har takan ɗan yaba mana. Wani lokacin har da kyauta takan ɗan ba mu kamar 200 ko kuma ta siyo mana ɗan abin marmari mu ci. Wannan kuma ya samu asali ne tun ranar da wata ƙawarta ta zo shagonmu ta ba mu kyauta da za ta tafi. Tun a gabanta muka fara ba Hajiya kuɗin, sai baƙuwar ta ce a'a haba dai mai sharwali, ki bar masa abinsu mana, wannan ai kyauta na ba su. Mu dai muka fita waje muka bar su a ciki suna magana. To tun tafiyar baƙuwar komai ya canza. A bakin Sukaina muke ji wai ashe baƙuwar ta yi ma Hajiya wa'azi ta ce mata amana fa muke a gurinta. Shine dalilin ganin canji da muka yi ga Hajiya. Hajiya mai sharwali ta bunƙasa sosai, yanzu kusan duk mai son cin abincin ƙwarai shagonta zai zo. Abincinmu gaskiya yana da daɗi sosai saboda duk wani kayan haɗi muna zubawa a cikin aikinmu. Mu kuma muna tsayawa tsakani da Allah mu yi mata aiki babu kissa ko cutarwa. Yimma da Rukayya sun sha faɗa min cewa Hajiya ita ce gatanmu a garin Kano saboda zamanta muke yi nan ba zaman wani ko wata ba. Wannan maganar nasu ya ƙara min ƙwarin gwiwa wajen yadda da Hajiyanmu kamar yadda muke kiranta. Ƙarfe 11 rana idan ka zo shagonmu za ka samu mun gama dafa abinci kala-kala. Mun ɗan gyara jikinmu don kada masu siyan abincin su ga ƙazantarmu. Yau ma kamar kullum mun gama aiki muna zaune muna jiran masaya abincinmu su zo. Wata ma'aikata da ke kusa da mu nan cikin Tarauni suke zuwa sayan abincin idan sun tashi breakfast. Daidai lokacin da suke zuwa cin abincin ba mu da lokacin kanmu saboda aiki ne ke wa kowa yawa. Kowa da abin da zai ce a kawo mai ya ci. Daidai wannan lokacin da ko Hajiya ba ta da lokacin kanta, wata haɗaɗɗiyar mota mai ruwan kalar kakin soja ta zo ta faka bakin shagonmu. Hankalin kowa da ke wurin ya kai ga wannan motar. Kusan minti 10 ba a buɗe motar ba. Ko da ƙofar motar ta buɗe, ƙafar wata mace ce ta fara fitowa da ita waje, amma bata fito da jikinta ba. Gashi kusan duk wanda ke wurin hankalin shi na ga wacce za ta fito cikin motar. Wata mata ce baƙa, 'yar doguwa kyakkyawa, girma ya ɗan fara kama ta kaɗan. Ita ta fito daga cikin motar, mayafinta a kafaɗa sai ɗan jakar fos da ta riƙa a hannunta. Hajiya na ganin matar ta miƙe tsaye tana faɗin a a a a a, wa nake gani kamar Zinaru? Matar ta yi wani far da ido ta ware hannaye tana faɗin ni ce mai sharwali. Suka rungume junansu cikin farin ciki da annashuwa.
Nan Hajiya ta umarce mu da mu kawo wa baƙuwa abinci, tana fa mu bar shi, amma Hajiya na faɗin mu kawo duk abin da ke gare mu. Mari ta ce, "Turƙa shi, yau kan mun yi baƙuwa mai mahimmanci kenan, tunda har Hajiya ta ce mu kawo duk abin da muka girka kala-kala wa baƙuwarta." Ko da na shigo da tiran farfesun kayan ciki da na kifi, na samu Hajiya da baƙuwarta sun baje ana yaushe rabo. Baƙuwar ta cire gyalenta tana wani juyawa a gaban Hajiya. Hajiya na faɗin, "Wai Zinari, ke ce haka dan Allah?" Zinari ta ce, "Yo me ya min zafi mai sharwali? Me ya duniya? Wai yaushe kika zo ƙasan nan ma dai?" Baƙuwar ta ce, "Ai ni ma abin da ya bani mamaki kenan mai sharwali. Na ga kusan kowa da aka yi zamar harka a Saudiya, amma ke ban ganki ba. Sai da na tambaya aka ce min ai kina nan gindin murhu kina halaka kanki. Shin me kuka zo yi ne a ƙasar nan?" "A'a, buki muka zo mana. Kin san Alhaji yayi aure wancan satin." "Waye kuma Alhaji?" Zinari ta kalli Hajiya Galala ta ce, "Kina ko ƙasar nan ga mai sharwali?" Au, tana gyara kafaɗar riganta ta ce, "Shugaban 'yan daudu mana na ƙasa. Kin san ya aure daga Saudiya, shine muka zo kawo amarya." Hajiya ta girgiza kai cikin ɗaurewan ƙwaƙwalwa ta ce, "Gaskiya ban san shi ba." Ta ce, "Anya kuwa a garin nan ma kike kuwa? Sarkin 'yan daudu na ƙasa zaki ce baki sani ba?" Hajiya ta ce, "Yo, na zama kifin rijiya yanzu ai, bani zuwa ko ina daga wannan rumfar sai gida, aikin kenan. Yo kin zo Kano kin ɓoye, ana can ana ta harka a Saudiya. Kai haba dai, yo ai ke ma dai kin ga alama ai ko?" "Eh, ai ko na gani." "Haba dai, dan Allah ki zo kawai a ci gaba da harka da ke, har waɗanda ba su kai ki ba sun take balle ke." Haka muka dinga shigowa muna mata sannu da zuwa muna fita. "Ke Sharwali, duk ke ke da wannan harkan haka?" "Harka kuma ina? Ga su nan mana waɗannan zuƙa-zuƙan 'yan mata haka. Yo ai ke ki ce min kin take. Kika tafi Saudiya da su, ai na baki watanni kaɗan kin take kenan har abada." A haka baƙuwa Zinari ta dinga zuga Hajiya tana cusa mata ra'ayin fita da mu zuwa Saudiya biɗan kuɗi. Hajiyarmu ta kasa yin barcin kirki yau. Hiransu da Hajiya Zinari ke dawo mata a rai. Sai juyi take ta yi tana jin muryar Zinari na faɗin, "In kika tafi da su Saudiya ai kin take." Nan da nan shaiɗan ya rinjaye ta, ta ji kawai zuwa Saudiyan take da buƙatar yi. Ta manta duk wannan baiwar na samun da Allah Ubangiji ya mata nasa na nan Kano. Kafin a samu mai sa'ar kasuwa inda ake samun ciniki irin nata sai an tona. Allah Allah take gari ya waye dan ta je gidan Zinaru. Kwatancen da Zinaru ta yi mata na masaukinsu shi ta bi. Bata sha wani wuya ba wurin gane gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa Dawanau, inda gidan da Zinari take a ƙarshen wani layi. Gidan ginin jan bulo ne, sai ƙaton ƙofar baƙin ƙarfe da ke manne da ginin. Ko da Hajiya ta yi sallama, wani ɗan saurayi fari dogo ya zo ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Ginin gidan gaskiya ba laifi, komai ya haɗu daidai da zamani. Kujeru ne manya-manya, sai kayan kallo da na kiɗa saiti masu kyau. Ga dining table a gefe guda, sai wata ƙofa da za ta sada ka da kicin. Shi ma kicin ɗin ya haɗu sosai, komai na buƙatar zamani akwai a cikin kicin ɗin. Wasu samari guda uku ta gani a cikin falon gidan suna game, kowannensu daga shi sai wando tirikwata da 'yar singileti. Suka yi ma Hajiya sannu da zuwa, guda daga cikinsu ya shiga ciki faɗa ma Zinaru, bayan kamar minti 5 ya fito. Ya ce an ce ta shigo daga cikin uwar ɗaki. Hajiya Zinaru zaune a gaban miro tana shafa mai, da gani daga wanka ta fito. "A'a, mai Sharwali, ke ce tafe da safen nan?" Hajiya na washe baki ta ce, "Wallahi ni ce Zinaru. Tun shekaran jiya da kika tafi kin bar ni da tunani kala-kala a zuciyata. Shine na ce bari in zo dan ban san lokacin da zaki koma ba." Zinaru ta lakato mai da yatsanta tana shafa ma ƙafarta ta ce, "Eh, gaskiya ba zan wani daɗe ba. Zan koma, kin san yanzu ba wani harka sosai a cikin Makka. Kamu suke yi, don haka a Jidda ko Riyadh muke." Suna ta ɗan jefa hiran wa'inda suka yi zama da su lokacin da suka fara zuwa aikin takari na farko. Zinari na ba ta labari, ai wasu sun dawo gida, wasu kuma suna can, wasu kuma sun rasu da daɗewa. Cikin samarin da ke zaune falon guda ya shigo yana faɗin, "Hajiya, yau sai mun sayo kayan miya a gidan nan, don wanda ya rage bai da yawa kuma sun fara lalacewa." Ta ce, "Ka ɗauka, ga kuɗi can, ka je ka sayo abin da duk ya dace a saya." Bayan fitar saurayin Hajiya ta ce, "Wayannan yaran 'yan uwanki ne ko?" Dariya sosai Hajiya ta yi ta ce, "'Yan uwana na bariki ba? Da su na zo daga can. Saurayina ne da abokan shi." "Saurayi fa kika ce? To meye a ciki dan na ce saurayina ne?" Hajiya ta ƙura mata ido har ɗan wani lokaci ta ce, "Kai haba Zinaru, wa'annan 'yan yaran zaki ce wai samarinki?"
Yo ai wannan ma mun kusa haihuwarsu. Idan ma bariki kike so ai sai ki samu daidai da ke, amma ba wa'annan yaran ba. Wani irin dariya Zinare ta ƙyalƙyale da shi na shaƙiyanci gami da ajiye roban man da take shafi gefe guda tana rufewa. Ta ce, lallai mai sharwali ba ki a ƙasa, don ina ganin ma ko a kanan ƙauye kike. Ai wa'annan yaran sun fi manya daɗin sha'ani, don su idan kika ba su kuɗi kaɗan sai su biya miki buƙatar ki fiye da yadda kike tsammani. Kallonta kawai mai sharwali ke yi. Ta shashantar da maganar. Ita dai Hajiya duk al'ajabi ya kama ta. Mamaki take yi da wannan irin hali na su Zinari. Sai da ta gama shirin ta tsaf suka fito falon inda Zinari ke ma Hajiya tayin samarin ko akwai wanda ya mata ta ja guda. Ai barikin nawa bai kai can ba Zinari, in ji Hajiya.
To fa, ashe har yanzu da sauranki mai sharwali, don kin gan su nan? Ba ƙaramar riba na ci da su ba zuwan mu wannan bikin. Zama aka yi sosai da Hajiya da Zinaru. Ta ba Hajiya shawarwarin abin da ya kamata a yi saboda tafiyarsa Saudiyya. Komai an kammala game da tafiyar, duk abin da ya kamata a yi an yi. Hajiya ta ba da kuɗaɗe masu yawa don komai ya tafi daidai.
Ai ko kafin Zinari ta bar ƙasar komai ya zama daidai. Lokacin tafiya kawai za a jira ya yi a bar ƙasar zuwa sabuwar duniya. Tunda Hajiya ta dawo daga gidan Zinari muka ga canji sosai a wurinta, sai fara'a take yi da kowa. Mu dai namu idanu kawai tunda babu damar mu tambaye ta. Ayyukanmu kawai muke yi kamar yadda ya kamata, sai dai mun ga Hajiya kamar tana cinikin gidanta da shagonta da wasu. Mu kan ba matsalar mu bace, iyaka na ji Sukaina 'yar sa ido na faɗi, kila Hajiya za ta maida mu gidajenmu don tana gani za ta koma Makka da zama ne. Jin haka yasa na fara murnar zan koma gida very soon. Zan je in ga Hafsat ɗina da Dattijo ɗan ƙanina, har na ce sai in saya musu biredi da lemu in kai musu. Haka na dinga sake-sake a zuciyata. Wasu mutane suka zo su biyu wurin Hajiyanmu, sun daɗe da ita cikin shago. Hajiya ta kira Yumma ta ce ta je ta faɗa mana kowa ya gyara jikin shi da kyau, za a ɗauki hoto ne. Ai ko muka shiga murna za mu yi hoto. Ta ba mu wasu kaya masu kyau, dogayen riguna, ta ce kowa ya sa a yi hoto da shi. Muna ta murna za mu yi hoton ban kwana da juna tunda an ce Hajiya za ta bar ƙasar ne. Sam ba mu kawo cewa da mu za a yi tafiyan ba. Bayan mai hoton ya ɗauke mu ya wuce da kwana 2, Hajiya ta turo wata mace ta zo ta yi mana kitso da ƙunshi masu kyau. Muna ta murna muka fito shar da mu kamar wasu 'yan birni. Tun daga ran da aka yi mana kitso ba mu ƙara zuwa shago ba kuma. Kayan daɗi muke ci a gida, babu wani tsangwama da ake yi mana yanzu. Bayan kamar kwana 4 tsakanin cikin dare muna hira a falon gidanmu, sai Hajiya ta fito ta zauna a gefen mu, duk muka yi shiru.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.